Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda al'amura fa ke ci gaba da ƙara zafi a daidai lokacin da ake yunƙurin kaɗa gangan siyasa na shekara ta 2027. Za ku ji irin yadda Hajiya Naja'atu ta sake fitowa ta sake ƙaryata shahararren malamin addinin Musuluncin nan, wato Sheikh Professor Isa Ali Pantami, inda ta sake ƙaryata shi akan cewa yana fantama ƙarya, domin an yi mata ƙarya, ita bata tura wakilai su je su ba wa Pantami haƙuri ba. A wani bidiyo an ga wasu wanda da sarakai a ciki sun je suna bayanai a madadin Hajiya Naja'atu. To ta fito ta ƙaryata akan cewa babu wanda ta tura, alin ƙarya suke. Inda halin da ake ciki za mu ƙarasa ko muku bidiyon shahararren malamin addinin Musulunci na, wato Sheikh Ustaz Alkali Zaria, shi ma irin yadda ya fito cikin fushi yake nuna Hajiya Naja'atu akan cewa abubuwan da ta yi bata kyauta ba, kuma idan ta ce takamanta taɓa mutuncin malamai, to fa tabbas ta saurari ta, domin ta ba zai taɓa yin kyau ba. Shi sa dai masu sauraro muke so don Allah da ku gyara zama tsaf domin kallon cikakkun wa'innan bidiyoyi, kama daga irin kalaman da Hajiya Naja'atu ta sake jefawa malamin Sheikh Isa Ali Pantami, da kuma shi ma irin yadda wato Sheikh Isa, wato shi ma irin yadda wato Alkali Zaria ya fito ya gaggaya wa Hajiya Naja'atu tare kuma da jan hankalinta akan cewa ta tuba ta daina tun lokaci bai ƙure mata ba. Ta ma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku bidiyoyin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha ta mai suna Gido 24 TV, muna dai da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Bari dai mu fara sako muku munanan kalaman Hajiya Naja'atu wacce ta sake akan shahararren malamin addinin Musuluncin nan, wato Sheikh Professor Isa Ali Pantami, saboda kawai ya fito takarar gwamnan jihar Gombe a ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Kafin daga bisani kuma za mu sako muku martani da Sheikh Ustaz Alkali Zaria ya mayarwa Hajiya Naja'atu akan cin mutuncin Malam Pantami.
Gaskiyarta shine Pantami ya daɗa fantama ƙarya. Maƙaryaci ne, mutanensu maƙaryata ne. Ban yi wannan ba, ban zauna da kowa akan maganar Pantami ba, ban san ma cewar Pantami ko wasu mutanensa, ban san su ba, ban taɓa jin labarinsu ba, kuma wanda ya taɓa yi min magana akan cewar wai za a je a yi magana da mutanen Pantami, ni ban san zancen ba. Ni a'a, tsaya. To sun aya mutane, kowa yana iya fantama ƙaryarsa. Idan mutum maƙaryaci ne, idan Bature ya ce, "Show me your friends, I'll tell you who you are."
Ka nuna min abokin ka,
In ka nuna min abokinka, to zan faɗa maka ko kai wane ne. Saboda haka waɗannan su ma masu fantamawan ne, kamar yadda shi ma yake fantamawa. Don wannan magana ma ta daɗa tabbatar da Pantami da mutanensa suna fantama ƙarya, maƙaryata ne. Kuma ƙaryar ta zame musu ciwo, yadda ba za su yi rayuwa ba, ba su yi imani da gaskiya ba, ba su yi imani da Allah ba. Abin da suka, look, tsaya in faɗa maka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kana gane munafikin mutum da abu uku. Ya ce in yi magana zai ƙarya, in yi alkawari ba zai cika ba, in ka ba shi amana zai ci. To waɗannan ukun gabaki ɗaya Annabi ya ce kada ku kira shi musulmi, ko yana sallah, yana azumi, yana fidda zakka. Wannan ita ce siffan munafiki. To wanne ne daga cikin waɗannan siffofin yanzu da ba a nuna ba? Misali, ni ban taɓa jin labarin ma wani mutumin Pantami, ban san shi ba. Ban san waye aka ce wai ni, well, duk da dai ban karanta ba, amma na so in ji something like that.
Ne a cikin waɗanda aka ce sun ji da yawunki, akwai coordinator ita wannan tafiyar taki ta Naja'atu Mafitan Arewa Sawaba, da kuma wani da aka ce shine sarkin ko malamai ko wane makamanta haka, wanda ake alakanta suke cewa su ne wakilanki wanda suka zauna tare da su wakilan Pantami.
To ni in ma sun je sun zauna da su, ni ba su faɗa min ba, ban san za su je ba. In kuma sun yi haka, to su ma sun fantama ƙarya. In tabbas su suka je suka samu mutanen Pantami, to su ma sun fantama ƙarya. Dan ni ban san za su je ba, ban san an yi haka ba, ba a yi haka da ni ba. A social media na gani.
Kamar yadda kuma yanzu kuka gani. Yanzu ne ma kai kake faɗa min ga waɗanda suka je. To ni ban san maganar ba. In sun je, ƙila sun je akan gaban kansu ba, amma ba tare da ba su ma gaya min.
Ma'ana dai Hajiya tana kan Tana kan bakanta da waccan magana ta.
Ina nan, Fantamin maƙaryaci ne, yana fanta maƙarya. Sai dai duk mai son Fantami ya yi masa addu'a, don in ba haka ba siffan munafiki cap ta tashi akan Fantami.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Saƙo ne na gaggawa zuwa ga Kenaja. Saƙo ne na gaggawa zuwa ga Kenaja. Wallahi baki isa ki ci mutuncin malamai mu zuba miki ido ba. Tunda ke ba mutuncin kike da shi ba, wallahi baki isa ki ci mutuncin malamai ba. Ina tabbatar miki, wallahi ki gaggauta janye cin mutuncin ki da kike yi wa malamai. In kin ki, sai kin yi mutuwar zana, sai kin wulaƙanta, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce al ulama warasatul anbiya, su malamai magada annabawa ne, kuma luhumul ulama masmuma, naman malamai guba ne, naman malamai guba ne. Ina jiye miki tsoron mummunar akiba da mummunan karke. Kada Allah ya jarrabe ki da fitsari da kashi a kwance, saboda ba wanda ya taba annabin Allah Allah ya zuba masa ido face sai da Allah ya walakanta shi. Haka kuma babu wanda zai taba magajin annabin Allah Allah ya zuba masa ido. Wallahi ina miki wasulci, ki ji tsoron Allah, ki ji tsoron Allah. Fantamu ba sa'an ki ba ne, Fantamu ba a layin ku yake ba, Fantamu ba ki da alaka ta kusa ko ta nesa da shi. Wallahi ko ki kiyayi malamai ko kuma ki yi mummunar akiba, ina jiye miki tsoron musibar da Allah zai dora miki a ban kasa. Ko ki hatsarin mota sai an sa tsinki a kwakulo naman ki, ko ki koma kina kashi fitsari kwance, ga paralyze, gashi Allah ya cire zuciyar mutane na tausayi akan ki. Ki kiyayi taba malamai, haɗari ne, musiba ne, haɗari ne, musiba ne, haɗari ne, musiba.
To masu sauraro, da farko dai kun dai ji irin jawabai wato da Hajiya Naja'atu ta yi, wanda wannan ba shine karan farko da Hajiya Naja'atu take kiran shahararren malamin addinin Musulunci Sheikh Professor Isa Ali Pantami da maƙaryaci ba. Kawai laifin malam saboda malam ya fito ya ce zai tsaya takara domin ya ceto al'ummar jihar Gombe daga halin da suke ciki, shine fa kaɗai laifin da malam ya yi. Hajiya Naja'atu ta fito tana gaggaya masa baƙaƙen maganganu. Kun dai ji irin kira da Sheikh Alkali Zaria ya yi wa Hajiya Naja'atu akan cewa ta tuba, saboda ƙarshen ta ba zai kyau ba, matuƙar idan ta ce ita junanta a rashin kunyan ta taɓa malamai da zagin malamai, to fa tabbas ta taɓa wanda ba fa lallai a ƙyale ba, domin taɓa malamai ba ƙaramin masifa yake iya jawo ƙasa ba. Shi Alƙali ya kira Hajiya Naja'atu da ta gaggawan tuba kafin lokaci ya ƙure mata, tare kuma da gargaɗin akan cewa ba za ta saɓu ba, ba za su ci gaba da zuba ido su ga ana cin mutuncin malamansu ba. To wai masu sauraro ma, don Allah muna da ƴar tambaya a gare ku. Wai shin masu sauraro, menene laifin Sheikh Isa Ali Pantami? Shin laifinsa don ya fito takarar siyasa ne, ko kuma a'a, me laifin malam? Mu dai a namu tunanin ba wai tallata malam muka zo yi ba, ko kuma mun karɓi wani ɓangare na tallata wani ɗan siyasa. A'a, za mu fito ne mu muku magana a bisa irin yadda muka fahimta, a bisa yadda muka fahimci tafiyar arewacin siyasan ƙasar ta Najeriya ma baki ɗaya. Mu a namu tunanin muna ganin kamar kab Najeriya, ba ma iya arewacin Najeriya ba, kab Najeriya muna ganin cewa babu ɗan siyasa da ya kai Isa Ali Pantami qualities. Mu cire maganan gogewa a harkar siyasa, a'a, mu sako da maganan gogewa na rayuwa. 'Yan siyasa ba za su nuna Malam Isa Ali Pantami wayewa ba, ba za su nuna masa ilimin boko ba, ba za su nuna masa ilimin addini ba. To me yasa ba a so malam ya ɗane kan karagar mulki? Sannan mu abin da ya sa mu muke ganin cewa ma Malam Isa Ali Pantami da ba ma kujerar gwamnan jihar Gombe ne ma ba, da Malam Isa Ali Pantami zai ji shawarar da zamu bashi, da shugaban ƙasar Najeriya ya kamata ya fito, domin mu ba iya gwamnoni muke duba ba, a'a, duk waɗanda suka tsaya takarar shugabancin ƙasar Najeriya, mu a namu tunanin babu wanda ya kai Malam Isa Ali Pantami qualities, babu wanda ya kai shi nagarta da kuma cancanci ya jagoranci ƙasa. Sai ya sa ga mu muna farin ciki da malam ya fito takara. A wani gefen ba ma farin ciki, ba ma farin ciki ne saboda malam iya Gombe ya fito, saboda malam ya nuna al'ummar jihar sa yake ƙauna. Mu kuma muna so ne malam ya fito ya nuna mana ƙauna mu ɗan Najeriya baki ɗaya. Malam ya fito ya tsaya yana neman takarar kujerar shugabancin ƙasar ta Najeriya. Kun san an ce kowa da irin nashi ra'ayoyin. Mu a namu tunanin da muka Giro 24 TV sun yi tunanin da nazari, muna ganin cewa babu ɗan siyasan da ya cancanci ya jagoranci mulkin ƙasar Najeriya sai irin su Isa Ali Pantami. Saboda idan malamai ba sa shiga harkar siyasar, wa kuke so? Kun fi so a ci gaba da barin 'yan siyasan su ci gaba da mulkan ƙasar?
Tun da Najeriya ta samu 'yancin kai haka wa yanzu, su ɗin ne dai 'yan siyasan da suke juya ƙasar. Har yanzu su ɗin ne dai sun fito sun yi ƙarerraki, sun yi alƙawura, ba abin da ba su ba. Har yanzu babu wani abin a zo a gani da 'yan siyasa suka taɓa taɓukawa arewacin ƙasar ta Najeriya, ko kuma mu ce a Najeriya. Shin idan malamai ba su fara fitowa ba, ya kuke so? Ta ya kuke so a ceto ƙasar? Ashe har yanzu 'yan Najeriya ba su gane irin matsalolin da ke addabansu ba? Kuna maganar lokacin zaɓe ya zo, a yi zaɓe na nagarta, a zaɓi cancanta. Shin bari mu tambaye ku da kuke magana a yi zaɓe na cancanta, kaf 'yan takarkarin shugaban ƙasar ta Najeriya, ku gaya mana waye ne wanda yake da qualities da kuma nagarta. Muna so don Allah da ku bayyana mana irin naku a sashin mu na comment. Waye kuke da shi 100% kuke da yakinin cewa idan ya hau zai iya cire ƙasar nan daga kunci da kuma halin baƙin ciki da talauci da taɓarɓarewar tsaro da ƙasar ta Najeriya take fama da shi? Kaf 'yan takarkarin, muna so don Allah ku bayyana mana. Idan kuma babu, kun ga kenan irin su Malam Isa Ali Pantami irin sai kamata a ce su fito su ringa jagorantar ƙasar. Mu muna magana ne ba wai muna tallata Malam Isa Ali Pantami ba, a'a, mun fito ne muna magana akan irin halin da ƙasar ta Najeriya ke ciki, saboda mun duba irin qualities ɗin da Professor Isa Ali Pantami yake da su, mun danganta shi da sauran 'yan siyasa, muna ganin cewa ba fa lallai ba ne a samu 'yan siyasa da suke da qualities ɗin Malam Isa Ali Pantami, saboda malam su suke kira da a ji tsoron Allah. Malam ya san irin yadda Ubangiji yake azabtar da shugabannin da aka ba su mukamai amma suka yi biris. Malam ya san irin azaban da Allah yake ma waɗanda suka yi alƙawura kuma suka kasa cikawa. Malam ya san irin yadda ake tambayan shugabannin da ta ya suka tabbatar da mulki da jagorancin al'ummarsu. Da kuma Malam Isa Ali Pantami su suke kira ga al'umma da su ji tsoron Allah. To wanda yake kira ga al'umma su ji tsoron Allah shine ya fito ya ce yana son ya jagorance mu. Kun ga kenan dole za mu goya wa malam baya, saboda me? Muna da yaƙinin cewa ko da kuwa ranar gobe kiyama idan Allah ya tambaya me yasa muke goyon bayan Isa Ali Pantami ya fito takarar shugabancin ƙasar ta Najeriya, muna da hujjoji da za mu iya gabatarwa. Saboda me? Saboda mun yi imani cewa malam cikakken musulmi ne. Mun yi imani cewa Malam Isa Ali Pantami malami ne, ko ka ƙi kaso ko ka ƙi ko kaso, Malam Isa Ali Pantami sheik ne, malami ne, sannan kuma profesa ne. Ya ƙware a fannin na'ura, malam ya ƙware a fannin boko, sannan malam ya ƙware a fannin ilimin addinin musulunci. To idan ba mu zaɓe su ba, so kuke a jarin ga zaɓen mashayan giya kuma manema mata ko kuma da dai sauransu? An san malam baya neman mata, malam baya rawa, malam yana da kamala da siffofi. To idan ba a zaɓi Malam Isa Ali Pantami ba, fi sabilillahi wa kuke so a zaɓa? Don haka mu 'yan Gombe da wasu daga cikin 'yan Gombe da suke nuna wai ba sa goyon Malam Isa Ali Pantami, wallahi mu ba ta ku muke ba. Mu burinmu shine da malam zai yadda kafin a fara buga gangan siyasa, da malam zai yadda tunda ya fito a jam'iyyar PDP, ya san yadda zai PDP su ba shi takarar shugabancin ƙasar ta Najeriya, ya fito ya tsaya takarar shugabancin ƙasar ta Najeriya. To muna mai tabbatar muku za mu yi kira ga al'umma kan cewa su zaɓi Malam Isa Ali Pantami. Don haka 'yan jihar Gombe, idan kun ga dama ku zaɓi malam, idan kun ga dama kar ku zaɓi malam, wannan matsalar ku ce. Idan kun ga dama ku zaɓi Malam Isa Ali Pantami, idan kun ga dama kada ku zaɓi Malam Isa Ali Pantami, wannan matsalar ku ce. Ko ku zaɓi malam ko kada ku zaɓi malam, har gobe muna kallon malam da daraja. Dama mu burin mu malam ya fito takarar shugaban ƙasa, mu burin mu ba malam ya fito takarar gwamna ba, kuma mu burin mu ba malam ya tsaya iya takarar gwamna ba. Mu burin mu shine malam ya tsaya takarar shugabancin ƙasa, saboda mun yarda da qualities ɗin malam. Saboda kaf 'yan siyasar Najeriya babu wanda za ka ɗauko ka ce ya fi Malam Isa Ali Pantami abu uku. Kaf 'yan siyasar Najeriya babu ɗan siyasan da ya fi Malam Isa Ali Pantami qualities na abubuwa uku. To kun ga kenan idan ba irin malamai za su ringa fitowa, Allah ya har ya sa Malam Isa Ali Pantami duk da ya san irin hukuncin da Allah subhanahu wataala yake yi wa shugabanni, amma kuma duk da haka malam yake ganin cewa zai fito ya tsaya takara domin yana ganin cewa zai iya gyara abubuwan da ke wakana a yankin jihar Gombe, har wasu su fito suna zage-zage. Ai sai ku bar shi, ku zo ku zaɓa masa, saboda kar ku manta fa malamai ne suke zuwa gurin 'yan siyasa suke musu wa'azi. To shi Malam Isa Ali Pantami su suke wa'azin. Kuma kun riga da kusan cewa duk wanda yake da sani ya take sanin ya san hukuncin sa ranar gobe kiyama. Malam Isa Ali Pantami ya san haka. To idan ba irin su Malam Isa Ali Pantami ake kuke son a zaɓa ba, so kuke a cigaba da zaɓen waɗanda ake zaɓa, a cigaba da zama a gidan jiya? So kuke a cigaba da zama aka irin yadda matsalar tsaro take ci gaba da addabar ƙasar, ake ci gaba da kashe mutane, wai har wata Ana ce mata wai Naja'atu ta fito ta dinga zage-zage har tana zagin malami. Mu ba wai muna magana bane wai saboda Malam Isa Ali Pantami ya fito takarar gwamna. Dama duk wanda ya sake ya sa kafansa a siyasa, dole sai ya toshe kunninsa, dole zai ji zage-zage, dole zai ji maganganu da dama. Tunda malam har ya fito ya shiga takara, dama dole malam ya dinga ji maganganu kala-kala daban-daban. To amma mu muna kira ga Naja'atu, ita ma ƙarya take in dai ta san cewa tana yi ne don talakawa, ba wai tana yi ne don kishin aljihunta ba, ba wai don tana yi ne don kishin kanta ba. In dai ta san cewa abubuwan da take yi tana yi ne don gwagwarmaya domin arewacin Najeriya, a ceto arewacin Najeriya daga halin da ke ciki, to ƙarya take, ba ta iya zagin Pantami ba, domin ita karan kanta ta san cewa ƙarya take. Ta san Pantami mutum ne nagartacce, ta san kaf 'yan siyasan da take marawa baya babu mutum wanda za a ce yana da qualities ɗin da Malam Pantami yake da shi. Kawai ita ma in tana yi ne domin kishin kanta. Shi yasa masu sauraro muke so ku hankalta, ku daina wai mutane su daina zuwa suna muku soki burutsu, suna fitowa suna son ku. Ƙarya suke, babu wanda yake son ku. Idan za ku tsaya ku zaɓo waɗanda suke son ku tsakaninku da Allah, ku tsaya ku je ku zaɓo wanda suke son ku, waɗanda suke ƙaunan ku, waɗanda za su iya kare dukiyoyinku da kuma rayukanku. Kada ku je ku ci gaba da biyo 'yan soke burutsu. Sama da shekaru 60 kenan aka samu 'yancin kai a Najeriya, amma har yanzu ana nan gwara-gwara shugabanni magabata waɗanda suka karɓo 'yancin kai su ne suka taɓuka abin a zo a gani, kuma Allah bai ba su dogon rayuwa ba. Wanda da za a dawo da su Najeriya su gani da Najeriya ke ciki, da kansu za su ce za su ɗauki ƙasar su ƙara mayar Turawa ƙasar, saboda su da kansu za su gwammace da sun bar ƙasar ma'anun Turawa da halin da ƙasar ta Najeriya ta tsinci kanta a halin da ake ciki yanzu. Wa kuke so a zaɓa? Ku da ba kwa son Malam Pantami, su wa kuke son su fito takara a zaɓa? Muna so da ku bayyana mana sashen mu na comment. Sannan kuma 'yan jihar Gombe, wa kuke fatan ya samu shugabanci a jihar Gombe? Sai ku fito kuna ta maganganu, ana so a san yadda za a ceto ƙasa daga irin baƙin hali da ƙasa ke ciki. Kusan komai a arewacin Najeriya ba abin da ke tafiya daidai. Sannan 'yan siyasan fa yanzu ne da lokaci yayi, yanzu ne suka fara sanin muhimmancin ku da amfanin ku. Yanzu ne za ku ga sun fara ratsawa cikin ƙauyuka, hatta ƙauyen da babu hanya za ku ga sun fara shiga saboda yawan kamfen ɗinsu, saboda su sa ku zaɓe su. Daga zarar kuma idan kuka sake kuka zaɓe su, still za a ƙara koma gidan jiya ne. Dama gidan jiyan ake, kuma babu alamun za a iya fitowa daga gidan jiyan, saboda har yanzu wasu daga cikin 'yan arewacin Najeriya har yanzu akwai dusa a cikin kwakwalwarsu, har yanzu ba su san me yake musu ciwo ba. Babu irin ta'addancin da bai a Najeriya. A masallaci aka je aka yi mutane yankan rago a nan yankin karamar hukumar Borgu, an ɗiba mutane sama da mutum 500. Kun ji 'yan siyasan suna ci gaba da maganganu a kai, mutum ɗaiɗaiɗaiɗai sama da mutum 500 yanzu haka suna nan a 'yan bindiga. Kun ji ana magana a kai, amma da kudancin Najeriya ne an isa a ɗiba mutum 500 har wani ta kafa ya ce zai je musu kamfen ba tare an da musu da mutanensu ba. Sojojin saman Najeriya mutane nawa suka kashe a bisa kuskure? 'Yan bindiga mutane nawa suka kashe? Kun taba ganin shugaban kasa ya kawo ziyara? Kun taba ganin ya turo? Gwara-gwara ma mulkin tsohon shugaban kasa marigayi Muhammadu Buhari, idan haka ya faru za ka gidan jaridu suna wallafa kan cewa shugaban kasa ya yi tir da Allah wadai da abin da ya faru. Tinubu kuna ji ana wallafa ma ya yi tir da Allah wadai. Masu sauraro, idan za ku hankalta, ku hankalta. Duk da mu dai ba za mu ce muku wai ga shugabannin da ya kamata ku zaɓa ba, saboda kaf waɗanda suka tsaya takarar shugabancin ƙasar ta Najeriya ba mu ga wanda mu za mu iya fitowa mu tallata muku shi ba. Sai yasa kawai ku je abinda tunaninku da shawarwari ya baku, ku je ku yi zaɓen ku. Amma don Allah a yi zaɓe da takatsantsan, a san su waye kamata a zaɓa. A san su waye kamata a zaɓa, kada a saki a koma tumun dare. Idan ba za ku yi zaɓe saboda kanku ba, don Allah ku yi zaɓe saboda 'ya'yanku. Iyaye mata, muna kira gare ku, idan ba za ku yi zaɓe saboda goben mazajenku ba, saboda kuna tsoron kada ƙasa ta yi daɗi su ƙara muku aure, to ku yi zaɓe saboda goben 'ya'yanku, saboda 'ya'yanku su za su koma suna kula da ku. Idan kuka sake kuka je kuka ƙara ci gaba da zaɓen fasa gurbin shugabanni, 'ya'yanku ne ake mayarwa dabbobi, ake kashe su, ake ɗiban su, ake ba su ƙwayoyi, ake mai da su 'yan dabawa, suke zama 'yan bindiga. Amma idan kuka yi zaɓe mai kyau, kun gyara goben 'ya'yanku. Idan ma kuna tsoron kada ku yi zaɓe mai kyau, kada mazajen ku su ƙara muku aure, to ku yi zaɓe mai kyau saboda goben 'ya'yanku. Da haka muna kira ga iyaye mata, kun fi bada matsala, saboda ko ake bawa atamfa ko 2000 ko kuma wata banzan taliya ɗaya ko biyu, ku je ku dangwala zaɓe a bau, kuna zuwa jeji kuna tsintan tafasa, kuna bara da abubuwa kan titi. Iyaye mata, dan Allah dan Annabi ku hankalta, kada ku sake a zole ku da omo ko 2000 ko 1000 ko taliya ko turmin atamfa ta roba, ku je ku ƙara zaɓen da bai dace ba. Ku tsaya ku yi zaɓe nagari, ku je a ba ku shawarwari, ku samu shugabanni da 'yan yankinku masu hankali, nagartattu, ba 'yan abi yarima sha kiɗa ba. Ku zauna da su su gaya muku wasu irin shugabanni ya kamata ku zaɓa. Sannan ku kuma al'umma wanda ake ganin mutuncin ku a unguwanni, duk wani ɗan siyasan da ya zo yawon neman kamfen, ku ce masa ga buƙatunku.
Idan ya amince zai muku, za ku zaɓe shi. Idan bai amince bai bari. In ya amince ya sa hannu, ku sa hannu. Sannan duk ɗan siyasan da ya zo neman kamfen unguwarku, Gido 24 TV tana ba ku shawara, ku fara tambayansa me yayi, me yayi. Ko da ko yana kan mulki, ko da ko baya kan mulki, ku tambaye shi me yayi. Saboda ai tunda talaka ba talakawa ba ne suke fitowa takara, sai masu hannu da shuni. Na haka duk wanda ya zo ku tambaye shi me ya tsina nawa 'yan uwansa, me ya tsina nawa unguwanninsu, ya gaya muku abubuwan da ya yi, sannan kuma ya gaya muku abubuwan da in ya ci zaɓe zai yi. A nan ne za ku iya yanke hukunci. Ba mutum ya zo cika ku da ƙarya da surutan banza rofi, alhalin ba abin da ya taɓa tsinanawa ba. Sannan wanda yake kan garagar mulki, idan ya zo neman kamfen, ku tambaye shi me yayi, kaza da kaza da ka faɗa kayi, alƙawarin da kai nawa ka cika, sannan idan muka zaɓe ka zaka ci gaba ko ba za ka ci gaba ba. Irin wa'innan abubuwan ya kamata ku dinga jefa wa 'yan siyasa tambaya. Sannan idan mutum in ya zo in ya ce ga 5,000 ku dangwala min ƙuri'a, ku karɓa, sai ku tambaye shi kuma kuɗin fansawa zai biya. Ehan, saboda idan ya baku 5,000 kuka je kuka zaɓe shi, shi yana takaman kuɗi ya bayar kuka dangwala masa ƙuri'a. Tunda yana ganin cewa kuɗi ya bayar kuka dangwala masa ƙuri'a, kun ga kenan idan 'yan bindiga suka sace ku, ba zai zo ya tsaya sai zai biya kuɗin fansa ba. Don haka duk wanda ya zo ya ɗauki kuɗi ya baka da ka zaɓe shi, ka karɓa kuɗin, sannan ka ce ya ba kuɗin fansa. Idan ya ba kuɗin fansan, to ka zaɓe shi. Idan kuma bai ba da kuɗin fansa ba, ka zaɓe shi. Wannan dai shine shawara Gido 24 TV take baku shawara ku ɗauka saboda goban arewacin Najeriya, domin kudancin Najeriya su dama sun san ciwon kansu, sun san inda suka dosa, sun san me ke.